Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ka ba mu dama Buhari zuwa Najeriya, za mu ƙarar da Boko Haram cikin sati 2. Saƙon shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ga shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da ya ba shi dama ya shigo Najeriya, zai yaƙi Boko Haram a duk inda suke a lungu da saƙo na cikin ƙasar, kuma zai gama da su a cikin sati 2 kacal. Idris Deby ya yi wannan furuci ne yayin da yake miƙa saƙon jaje ga gwamnan Borno Babagana Umara Zulum da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a harin kwanton ɓauna da 'yan Boko Haram suka kai wa ayarin motocin gwamna Zulum. Idris Deby ya ce mafakar Boko Haram ba wata ɓoyayya ba ce, kuma masu ɗaukar nauyinsu ma a bayyane suke. Don haka muna kira a gare ka da ka ba mu ragamar yaƙin mu shigo ƙasar, za ka ga aiki da cikawa, in ji shi. Masu karatu, mai za ku ce game da wannan tayi na shugaba Idris Deby ga shugaba Buhari? Kafin ra'ayinku, bara mu ja ku baya kaɗan domin mu tunasar da ku irin hoɓɓasa da ƙoƙari da namijin ƙoƙari wato da jamhuriyar ƙasar Chadi ta yi ƙarƙashin shi kansa mai girma shugaban ƙasa Idris Deby wajen fatattakar Boko Haram. Mun tabbata wannan tasha ta Taskar Al'umma ta kawo muku duka yadda ta kaya a wancan gaɓar. Lokacin da shugaban ƙasar wato ya zuciya ga yanayin ta'addancin da Boko Haram suke, sun hana su sakat, banda kai musu hare-hare da kashe musu al'umma ba abin da suke yi, wanda hakan ya fusata shugaban ƙasar, wato da kansa ya fito ya zama kwamandan yaƙi, ya shiga filin daga, ya ɗauko kaki ya ɗora, tunda dama dai namijin duniya ne kuma soja ne maganin wani sojan, wato kuma yana suna daga cikin sojoji 'yan tawaye a Chadi, wanda irin hakan ne ya saka ganin ƙarfin tasirinsa a wancan lokaci aka ɗauko ragamar ƙasar aka bashi, wanda har yanzu kuma yake nuna halayya da jini irin na soja da zaran ransa ya ɓaci. Hakan ya sa akwai ɗansa wanda shi ma babban soja ne a lokacin yana wata ƙasar, shi ma ya yi tattaki ya dawo aka shiga wannan yaƙin da shi, wanda suka fantsama daji neman Boko Haram ba dare ba rana, suka ringa wanzawa da Boko Haram hare-hare ta sama, ta ƙasa, ta ƙarƙashin ƙasa, ta ko'ina, sai da suka hana Boko Haram sukuni, suka kuma toshe musu ƙofofin tsira, wanda suka kashe adadin Boko Haram masu matuƙar yawa, wanda mun faɗi alƙalumansu a wannan lokaci, wanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba sai da suka kore dukkanin 'yan Boko Haram daga sansanin tafkin Chadi wanda Boko Haram ɗin ta daɗe da karɓa a da, amma suka kakkaɓe su, suka bi su lungu da saƙo na cikin dajin da suke zaune da bakin tafkin Chadi, sai da suka tabbatar babu sauran mai numfashi a cikin 'yan Boko Haram ɗin. Sai da ta kai a wannan gaɓar wato suka ƙwato adadin wasu mutane da Boko Haram suka yi garkuwa da su, ciki ma har da sojojin Najeriya waɗanda aka kama a bakin fafata da Boko Haram ɗin, wanda daga bisani gwamnatin Chadin ta yi shirye-shiryen yadda za ta miƙa sojojin ga Najeriya. Wanda haka dai Boko Haram suka kai da ƙafarsu har sai da suka kira shi Idris Deby ɗin da ba shi da imani, domin yadda ya ringa kai musu farmaki ta ko'ina yana kashe su sama da ƙasa, babu inda ya sassauta musu. Ya bar karagar mulkin ya dawo daji, da shi aka fafata, shi ya jagoranci yaƙin har sai da suka kai Boko Haram ga bango, wanda yanzu ba wani ɗan Boko Haram ko sansaninsa ƙwaya ɗaya tak a tafkin Chadi ko kuma yankin da ya jibanci Chadi, duk sun kakkaɓe su. Kuma wannan abin sun yi shi ne cikin abin da bai fi wata guda ba. Wannan ya nuna kenan in fa da gaske ake, ashe za a iya. Tabbas idan har Chadi Za su iya kawar da 'yan ta'addan Boko Haram daga yankinsu, to ina ga Najeriya, wacce ita ce alƙiblar Afirka, ita ce uwa ga ƙasashen Afirka? Lallai kam akwai lauje cikin naɗi kamar yadda wasu suke cewa. In ko gaske ne, to a amsa tayin da Idris Deby ya wa Najeriya don mu ga yadda za ta